Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah astafa min al-kalami arba'an. Allah ya zaɓi kalma guda huɗu ne daga cikin dukkan magana da ɗan adam zai yi. Duk wata kalma da zaka faɗa a duniyan nan, kalma huɗu ne Allah ya zaɓa. Annabi ya ce, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Saboda haka yasa ake umurtar musulmai su yawaita yi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda Muslim ya rawaito da Imamu Nasa'i da Imamu Tirmidhi da kuma littafin Imamu Baihaqi, hadisin yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 102. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira waɗannan kalmomi huɗu da cewa mu'aqibatun la yaqibu qailuhunna. Duk mutumin da yake faɗin kalmomi hudun nan ba zai taɓe ba, in ji manzon Allah. Wanda duk yake faɗin waɗannan kalmomi guda huɗu bai taɓewa, in ji manzon Allah. Mu'aqibatun, ana yin su ne a ƙarshen sallah. Shi yasa sai Annabi ya ce dubura kulli salatin maktuba, a ƙarshen duk wata sallah ta farilla. Duk wata sallah ana so mutum ya faɗe ta. Kaga akwai hadisin da ake cewa ka faɗa kamar sau 10, wani hadisin a nuna za ka yi su kai 100, ɗari ba ɗaya. Ana so musulmi ya yawaita yin su. To sai dai kuma idan kana faɗin waɗannan kalmomi, akwai ladabi na faɗan su, ai ko ana so a samu natsuwa. Don haka Allah ya ce, wadhkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ya ƙarasa da cewa Allah ya ce, wazkur rabbaka fi nafsika, ka rinka zikirin Ubangijinka a cikin ranka, sirran, a sirrance kenan ake so ka yi, tabarru'an, a samu tawali'u da girmamawa, ba ka zo kana Allah Allah kaman kakanka, ko kakanka ba za ka kira shi haka ba ko? Sai ce ka rena shi. Ana so a samu tawali'u wa khifatan, kuma a yi shi da nuna tsoro. Ana yi ne da siffa ta mai tsoron Allah, wa duna jahar, kuma ya samu kasawar bayyanawa. Ba a so a riƙa ɗaga murya. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi, shi ya fassara ya ce, an tusmi'a nafsaka duna gairika, kai kadai zaka ji abin da kake faɗa banda wani. In ji Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fassara mana, ba fassarar mu ba ne. An tusmi'a nafsaka duna gairika. Sai Allah ya ce bil guduwi, ka riƙa yin sa da safe, wal asal, da kuma maraice. Sai ce wala takun minal gafilin, kar ka zama cikin gafalallu, domin gafalalle shine wanda yayi watsi da waɗannan kalmomi guda huɗu waɗanda Allah ya zaɓa. Ya Allah ka kare mu. Gafalalle shine wanda baya zikirin.